A matsayinka malami kuma wanda yake kana yin Kur'ani zalla, kuna kira zuwa yi Kur'aniyun, wasu na kiran ku yan Kala Kato, wasu yan Tasine da sauransu. She yau ranar Idi, musulman duniya an ci sallan Idi yau, babban sallah. She kai kuma ka ce ka ci sallan nan yau, yau kuma ranar Idi ne wurinka. She na tambaye ka, ya kai ka gane ko kuka gane kamar yau ne ranar sallan Idi nan? Shi ne tambaya na farko. In ka bani wannan amsar nan, bari in biyo, in muka gama mun ci gaba. Bismillah, bani amsa na.
Bari in ba yawwa. Ka ce manya aka yi na gane wannan ranar ce ta sallar Idi misali. Na gaya maka, na ce maka Allah ya ce inna indata shuhuri inda Allah isna shaharan fi kitabillah. Lallai watanni a wajen Allah guda 12 ne.
She na tambaye kamar 12n nan kuma, domin mu gane da suka yi amfani ka gano yau ne ranar sallan, she na ce ka lissafa muna 12n nan, sunayen wannan watanni 12.
Yawwa, sai na ce maka bari ka ji, ai Allah cewa yayi su watannin ya faɗi maka adadin su.
Ni na ji, na ce kai dai domin mu yi maganin guntu mu tafin da ya kamata mu tafi, ba ni sunan nakin watanni 12.
Na ce maka irin sunayen nan da kake son in lissafo maka a cikin Qur'ani, cewa Safar, Rabi'u Awwal ko Hajji kaza kaza, irin wannan sunayen kake buƙata.
A kai dai ko wanne da yake an lissafa cin Qur'ani shi zalla, ciro su 12.
Idan kana son in gaya maka irin wannan magana, na ce maka a Qur'ani in lissafo maka wannan watanni, in ce maka.
Eh, na ji, bai lissafo irin wancan ba. Wanne Qur'ani ya lissafo? Tun da ka ci adadin su 12 ne, ba ni sunayensu. Kai dai wancan da ka ce baka so su, baka amfani da su, nan 12 na Qur'ani na bani su.
Barka ji, Hausawa sun sa masu suna, Yarbawa, Inyamurai da Larabawa, duk kowanne sun sa masa suna.
Ban a'a, ji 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 wa Wa Allah zai sauko da abin shi, she Nyamirai da Yaruba su zo su ce sun yi mai rashi. Allah ne zai yi bayani ce wata kaza gashi nan nan, kaza gashi nan nan, ko ya aiko da annabawan nan da suka zo su wannan lissafi. Shi yasa kenan cin Qur'ani tana nufin cewa kamar an yi zance 12, amma Ubangiji bai ba da, wato bai lissafa wannan 12 nan da suna ba.
Ni yanzu ka tambaye ni kuma ka hana in baka ansa, da na fara magana sai ka samu min baki kuma.
Oh my goodness. Ina so mu je straight. Shi yasa Ubangiji ya ce 12 amma bai lissafa ba. To kai ya ka gano kamar wannan shine wata na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar, tun da shi bai baka su ba, ya ka gano?
Maka ka bari in gama gaya maka, in na gama gaya maka, in zaka yi against sai ka yi. Shine ka'idar tattaunawa.
Baka bayarwa ji baka bayarwa o.
Sai ka bari in gama tun da ka
Na shiru yanzu ne wai zai bayar, to ba mu 12 sunayen wannan watanni tun da ka ce za ka bayar. Ba mu. Ya ka shiru yanzu. Ya salam. Muna nan tare da kai, ka danna mute fa, cire mute nan. Ka danna mute. Ka danna mute wurin ka, cire abin nan ka mute, ka yi maganan nan. Ba ji dan wa, kana ji, ka danna abin ta ɓangaren ka ya sa maganan ka bai fitowa. Ni kuma ina magana da kai, ya kamata ka ji ka gyara. In dai kana da amsa.
Kana ji na?
To ya ka danna mute?
Kana ji na yanzu?
Me yasa ka danna mute?
Kan a na kanga ta abin nan ina ga ya danna ba wai da gangan na danna.
To yanzu ba ne ba ka ce in yi shiru za ka lissafa 12 ba mu.
Yauwa, kai shiru in lissafa maka.
In ba ka lissafa ba na tare ka.
Kana ji?
Mu ci gaba.
Abin yau Na ce maka sanin wannan watannin ka kira sunayensu ba shi ba ne Allah ke son ka gane. Addini ne, kowane yare zai iya raɗa maka ma wa'annan watannin suna.
A to yanzu wannan watan ga da muke cikin na wato Hajj da na Idin na babban sallan, cikin wannan 12 na wanne ne? Wannan na bakwai ne, na biyu ne, na uku ne, na biyar ne? Kuma ya ka gano adadin na wanne ne?
Ka saurara in gaya maka.
Gaya mini.
Ka saurara in gaya maka.
Gaya mini.
Abin da nake gaya maka, nace sanin sunayen wannan watannin ba addini ba ne. Idan kuma addini ne yanzu sai in mu ce to tunda babu sunayen sa Qur'ani, kai a ina ka samu sunayen?
A'a, yanzu da ka ce sanin su ba bai da need, shi na tambayan ka ya ka gane kamar wannan watan ga shine watan nan adadi kaza na aikin haji da kuma na sallan babban sallan, ya ka gano shi? Tun da ka ce goma sha wato biyu ne, ya ka gano wannan Kuma in shekara in ya wuce kuma, ya za ka gano kuma wannan shine na biyun ko na uku ko na huɗu ko na biyar? Ya ka gano?
Ina ga ayar da na janyo maka, ayar da
Da wannan baka yawo, wannan ba zai ya ba sam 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 sam. To wannan duka fawo, wai shi kuma yana kiran Kur'ani zalla, Kuraniyun. Amma ga basic tambaya fawo ya kasa. Mutum kai ka ce wai da Kur'ani zalla kake yi abinka. Yau ranar Idi, sai ka tashi ka kuma ka je kai sallan Idi, kai kake celebrate, kake layya. Ina tambayanka, ya ka gane kamar wannan watan ga watan ne da yake na idin kenan? Sai ka ce Allah ya lissafo watanni 12. Sai na maka abin nan sauƙi, na ce ba ni sunayen wannan watanni 12. Sai malam ya ce bai san sunayen su, Alkur'ani bai lissafa su da sunaye ba, adadin ya bayar. To yanzu ya haka ya ka gane kamar wannan watan ga shi ne watan wato da ya kamata a yi layya, a yi haji, a yi sallan idi da shi? Malam wurin shi rikice, yana so ya doki wani wasa ya fita da mu cikin shanin, amma gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, kuma kaya ya sauke kan baka sa takalmin ƙarfe ba. Gashi ya kasa ba da amsan nan. Shi yasa yanzu ya kamata ya koma da mu ya gaya muna ya yi lissafi gane kamar wannan watan ga shine watan nan na idi na kuma haji. Ya kamata ya gaya muna. Babu son wani wanga.
Misali, yanzu ba za ka bari in yi magana ba ke.
A ni amsa muke son ka ba mu, don kuke kira kamar a zo a yi wani abu. To yanzu ga nake so ga muna wannan watan ga da muke cikin da aka yi sallan a Eid, babban sallah da ake haji, ya kuka gane kamar watan yin shi kenan? Ya kamata malam ka yi bayani, ba inda za ka gudu ka tafi.
Dan girman Allah ka bari in yi magana.
A za ka ba da bayani ne, ba mu zo mu yi wani dogon magana ba ne, da lokaci muke aiki. Ba mu bayani ya kuka gano kamar wannan wata shine watan da ya kamata a yi sallan babban sallah, sannan kuma wannan wata shine wata na aikin haji. Ya kuka gano?
Ka bani dama in yi magana.
Na baka dama ka ba mu amsa. Wani magana duniyar lokaci muke aiki da shi, mu zo mu muka ce za mu ba mutum dama ya kai abin da ya gana duka mun samu amsa. Na baka dama ka ba mu amsa. Ya kuka gano kamar wannan wata shine watan da ya kamata aikin haji, ba watan da ya wuce nan ba, ba watan da zai biyo ba? Kuma wannan wata ya kuka gano kamar shine watan da ya kamata a yi mai, a yi layya, a yi sallan idi? Ba mu amsa.
A cikin tattaunawa nan da muke da kai, ina da ikon da zan tambaye ka.
A baka, a'a, ni la ilaha illallah. Ku kuka ce kamar a yi shi hakan ga, kuka ce ai wurgi da komi da komai. To yanzu Qur'anin nan zalla aka ce ka curo abin ciki. Gashi matsayin ka malami yanzu ga kana tararrafe ka bi nan ka kasa, amma kuka tashi kuma kuna kira wai Qur'ani zalla, Qur'ani zalla. Yau da aka yi cin sallah, ake sallah, babban sallan ga, waye baka wannan lissafi kamar wannan wata ne? Hajjin da aka ja ka yi, waye baka lissafi kamar wannan wata ya kamata aikin haji, ba watan da ya wuce ba, ba wanda zai biyo gaba ba? Ba mu amsa, ba magana wani surutu za yi ba.
Yanzu misali ka yadda in yi magana.
Na yadda dan wa one more time za mu dibiya shi. Ni da na gama, na gama. Kuma wannan wasan wuta ba zai iya ba. Wai mu bashi yayi magana, ba ya ba da amsa ba. Dan wa mu muna wishing ka well, amma dai nan Cable FM babu wasa. Ka gane ko? Kai in baka da amsa, ba mu da wani magana da za mu tambaye ka kuma tun da baka da amsa. Yanzu kenan da kuke ce Kur'ani zallan nan, games kuke bugawa. Waye kai ka yanzu ka yi wannan lissafi ka ce watan ga za ka yi sallar idi, kai kuma wanda ka ce Kur'ani zalla, ba ku amfani da wato magana tradition na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Waye baka lissafin nan? Waye baka lissafi kuma kamar wannan wata ya kamata aiki haji? Domin 12 da ka faɗi na baka ka kawo su ba. Sai sa wani abu da kuke yi wani lokacin da abin nan bai add up. Ya kamata ku gane, Malam Lawal, ku ta karɓan gaskiya. Ka gane ko? Duk yanzu ga ka kai jikin gwiwanka duka ya sanyi, amma kuna ta ƙasashe kuna kara kara. Wannan tambayar da na maka basic baka da shi. Yau ka tashi ka kuma kana sallan idi, ka tashi kana layya, ka tashi ka yarda wannan wata kuma watan haji ne. Waye maka wannan lissafi? Shine ba wani magana zaka ba, waye maka lissafin nan? Ka kawo kawai.
Kamar fara wasan wuta, kunnen ka ya ƙone, ka ki.
Na ce ba ni amsa. Waye baka, waye baku lissafin nan? Ba mu amsan nan.
Na ce maka ina da ikon ni ma da zan tambaye ka.
A'a, yanzu ba kada mu gaba, ba ni amsa. Waye ba ku lissafin nan kamar wannan wata ya kamata ku kuma ku yi sallan Idi, ku kuma ku je haji? Waye baka wannan lissafin nan? Domin watanni sun wuce ba ku yi ba, wannan watan ga kuka zo da sauran al'umma kuma kuna yi. Waye baka wannan abin kamar wannan watan ga lissafin ya kama wannan wata ne? Waye ba ku?
Ka ban amsa ko ba ka da ni ban.
Mun sallame shi. Kun ga bere bere ba su da amsa ku. Kun ga yadda suke. A kun ga yadda suke. Ku yanzu ga yanzu gani ku kuna yin wani abu, kuna buga double standard kenan. Waye baka wannan lissafi kamar wannan watan gai kamata ku yi wannan abin? Kun ga yadda suke. Amma kana mishi barka da sallah, ce alhamdu, barka ka dai, an yi sallah lafiya, alhamdulillah, an yi kaza, sun yi kaza, sun yi ci nama, sun yi kaza, duka ce ta maka maganan nan. Amma kana tambayan su su baka ina suka samu abin nan, shekan kamar sun rikice. Position kenan, sun kasa. Yanzu baka da amsa, ina za ka tafi? Wai mu bari wani ba wani magana, amsa za ka bayar. Dukkansu da na bisu da wannan tambayan ga sun kasa su kare kansu. Wuta on Cable FM.